Wato Suleiman Alkanuni, yayin da mutuwa ya zo masa, yayin da ajali ya zo masa, ya ga tabbas zai mutu, zai bar wannan duniya ɗin, sai ya kira manya-manyan waziransa da manya-manyan kwamandodinsa, ya ce musu, idan na rasu na mutu, wasiya na na farko abin da nake so ku yi mini shine a likitoci na su nake so su zo su ɗauki gawa na. Kusan a suna dama wato gawa a kafaɗa ake ɗauka, ba a mota ake sawa ba. Kisa magabata da haka suke yi, ma'ana a kafaɗa ake sa wato gawa, idan wa'annan sun gaji su ba wa'ancan har a tafi wato a magabarta a binne mutum. Wannan shine sunna. To wannan sarkin da ya ga mutuwa ya zo masa, ya ce to shi yana so idan ya rasu, waɗanda za su riƙe gawansa a kafaɗa a kaisa magabarta, ya ce yana so likitocinsa ne, manya-manyan likitocinsa da suke kula da shi, ce su yake so su ɗauki gawansa su kai sa magabarta. Sannan wasiyarsa na biyu ya ce yana so idan ya rasu, yayin da likitocinsa suka ɗauki gawansa za kai sa magabarta, jama'a na bin su, ya ce yana so a ji a buɗe taskarsa, zinari da azurfa da dukiyan da ya bari a sitonsa a taskarsa, ya ce a fito da wannan dukiya ɗin, wannan zinarin. Ya ce yana so ana tafiya da gawansa ana zuba wannan wato zinari da azurfan a ƙasa, ana zubawa a ƙasa. Ya ce daga baya a zo a kwashe a bawa masu haƙƙi. Ya ce amma yana so yayin da za ka kai sa kabari, to ya ce yana so a fito da wato wannan zinari da azurfan da ya tara, a ta watsawa a ƙasa, a ta watsawa a ƙasa har a kai sa kabari a je a binne sa. Sannan wasiyarsa na uku kuma ya ce yana so don Allah idan ya rasu, idan wato an sa sa a likafani, to kada a lulluɓe hannunsa. Ya ce a bar hannunsa a waje, hannunsa a buɗe ta yadda kowa zai hango hannunsa. Ya ce yana so a bar hannunsa a buɗe, kada a lulluɓe hannayensa a cikin likafani. Ya ce wannan abun yake so a yi masa, a taimaka a cika masa wannan burin nasa. Sai wani kwamandan sai ya tashi a nan ya ce, ranka ya daɗe, insha Allahu za mu wato zartar maka da wannan wasiyar naka. In Allah ya rasu, in Allah maɗaukakin sarki ya yarda, in ka rasu a za yi ma wannan abun da kace, amma muna so don Allah ka faɗa mana, muna so ka faɗa mana a me hikimar wannan abun da kace a yi maka, me hikima? Ya ce to hikima na farko da na ce wato ku ɗauki gawa na ku ba wa likitoci, su za su ɗauke ni su kai ni magabata, su za su riƙe gawa na har su je su sani a kabari. Ya ce abin da ya sani ce likitoci na su za su yi min wannan, ya ce ina so ne mutane su gane cewa idan ajalin mutum ya zo, to wallahi ƙorewan likitar ka ba zai amfanar da kai komai ba. Idan ajalinka ya zo, to wallahi likitocinka ba abin da suka isa su yi maka. Idan kwananka ya ƙare, ba abin da suka isa su yi maka. Ina so mutane su gane wannan, idan ajalin mutum ya zo dole ya tafi. Yace gashi manyan likitoci ne na wannan daula nawa, gashi ana gani su ne masu kula da ni, amma gashi na rasu in saboda kasawa ma gashi su za su riƙe ni su kai ni kabari na. Yace to ina so mutane su ɗauki darasi ne. Yace likitoci na ne nake so su riƙe ni su kai ni kabari. Yace kuma ina so mutane su gane cewa wato shi lafiya wato wani arziki ne na musamman a hannun Allah maɗaukakin sarki, ba mai ba da shi sai Allah maɗaukakin sarki. Wato su likitoci sababi ne, su za su yi ma sababi, Allah maɗaukakin sarki shi kuma shine mai warkarwa. Wani lokacin daga sun ma magani, cikin ikon Allah sai ga an warke. Su sababi ne, amma ba su suke ba da lafiyan ba, su dai za su bi hanya ne. Idan Allah mai lafiyan ya ga dama ya baka, in ya ga dama kuma ya ki bayarwa. So ya ce ina so mutane su gane wannan, ashe lafiya a hannun Allah yake. Yace ina so mutane su gane rayuwa wani arziki ne na musamman a hannun Allah yake. Idan Allah ta'ala bai ba mutum ba, ba wanda isa ya basa. Yace to hakan nake so a gane, mutane su ɗauki wannan darasin, shi sa likitoci na ne ke so su ɗauki gawa na su sani a kabari. Aka ce masa to na biyu kuma? Ya ce e, na biyun da na ce idan na rasu ina so a ɗauko arziki na, wato zinari da azurfan da na bari a sitona, a zo ana wato zubawa a ƙasa. Ya ce ina so mutane ne su gane cewa dukiyar nan da muke shagalta da neman Su dukiyar da muke shagalta wajen tarawa, mutane su gane cewa a nan duniya za mu bar wannan dukiyar ɗin, dukiyar a nan za mu bar wa magada, mu kuma mu tafi kabari a tambaye mu dala bayan dala, kundala bayan kundala, naira bayan naira, a tambaye mu ina ta yaya muka samu wannan kuɗin, kuma ta yaya muka kashe, kuma a nan duniya za mu bar wa magabata, mu kuma mu je mu sha tambaya. To ya ce ina so mutane ne su gane cewa duk abin da muke shan wahala wajen nema mu rabu da Allah, to a nan duniya za mu bari, ba za mu tafi da shi kabari ba. Shi yasa ina so a dinga zubawa a ƙasa don mutane su gani. Yace sannan gawa nan da nace kada a sanya hannaye na, wato hannaye nan da nace kada a sanya a cikin wato a likafani, a bar min hannaye na a buɗe. Yace wato ina so ne mutane su ga cewa kamar da muka zo duniya ba komai a hannayenmu, to haka za mu koma ga Allah Maɗaukakin Sarki babu komai a hannayenmu. Inda muka zo hannunmu ba komai, ya ce to ina so mutane su gane haka za mu koma zuwa ga Allah hannayenmu babu komai. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki a yi mana hisabi. Idan mun aikata alheri a nan duniya mu ga alheri, idan mun aikata sharri kuma mutum ya ga sharri. Yace to ina so mutane su gane wannan kenan. Da haka wannan shine wato shi mutuwa bai da magani. Idan ajalin mutum ya zo, to dole fa mutum ya tafi.